Watan Zulhijja ya tsaya, kwanaki 10 nan suna da albarka. Akwai hadisin Abdullah bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min ayyamin a'zamu inda Allah wa la ahabbu ilayhi al-amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wasu kwanaki waɗanda suke da girma a wajen Allah, babu wasu kwanaki waɗanda Allah yake so a mar aiki a cikin waɗannan kwanakin fiye da kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Hadisin Abdullah bin Umar. Sai manzon Allah ya ce: fa aksiru fihinna min at-tahlil, sai ku yawaita hailala a cikin su, wa takbir, da yin kabbara, wa tahmid, da yin hamdala. Hadisin yana al-Musnad. Akwai malaman da suka inganta wannan hadisin na Abdullah bin Umar. Wato sannan akwai hadisi na biyu, shine na Ibn Abbas. Wannan hadisin ya fi inganci. Shi wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, no, yana Sahihul Bukhari, yana kuma riwaya ta al-Imam Tirmidhi. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a Kitabul Idain. Abdullah ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min ayyamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wasu kwanaki waɗanda aikin ƙwarai, wato Allah ya fi son aikin ƙwarai a cikin su. Na'am, ko da yaushe kai aikin ƙwarai Allah yana so, amma babu lokacin da Allah ya fi son aikin ƙwarai kamar a waɗannan kwanaki 10. Sai sahabbai suka ce: walal jihadi fi sabilillah ya Rasulullah, har jihadi bai kai aiki, wato bai kai aikin da aka yi a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja ba? Manzon Allah ya ce: walal jihadu fi sabilillah, har jihadi. Sai Annabi ya ce: illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, sai dai mutumin da za a tafi jihadi ya ɗebi dukiyarsa ya fita da ita, ya fita da ransa da dukiya, falam yarji min zalika bi shay'in, bai dawo da komai gida ba. Wato a wannan jihadin ya mutu, sannan dukiyar ta ƙare. To shine wanda za a ce aikinsa ya fi yawa, wanda wannan yake nuna falala na aikin alkhairi a waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Kuma hadisin, kaga ga hadisin Abdullah bin Umar, ga Ibnu Abbas, sannan akwai hadisin da kuma Jabir. Waɗannan sahabbai duk sun ba da labarin haka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.